Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamai na wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa na nan lafiya a daidai wannan lokaci mai albarka. To yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan mutum mai taurin bashi. Yau zan ba ku sirri ne akan mutum mai taurin bashi. Mutane suka iya irin wannan matsalar takan iya samun wasu waɗanda irin haka takan iya kasancewa da su, wanda sun bayar da wani abu bashi, to amma kuma karɓa ya gagara, ko kuma in ce bayarwar ya gagara. To shine muka ga ya dace a ce tunda dama gida ne na taimako, to ya dace a ce mu baku domin a jarraba wannan sirri mai tarin albarka. Domin wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi, aka yi amfani da shi, in Allah ya yarda buƙata za ta biya. In Allah ya yarda. Domin mujarrabi ne mai ƙarfi a ɓangaren mutum mai taurin bashi, za ka gasa shi ne sosai ta yadda in Allah ya yarda sai ya dawo maka da kuɗinka wanda ya ara. To shi sa muka ga ya dace a ce mu baku domin magance matsalar ku. Ko da kai baka da irin wannan matsala, to ai ta yiwu wani ya zo maka da irin wannan kuka, to kaga sai ka share masa hawaye, ka biya masa buƙata ta hanyar yi masa aiki da wannan babban sirri da zan baku shi a yanzu. To farko dai abin da ake buƙata shine za a samu allon ƙarfe. Allon ƙarfe za a samu. In aka samu allon ƙarfe mai kyau sosai wanda wuta za ta gasa shi, to idan aka samu wannan allon ƙarfe, yawwa, to dama akwai tawada ga alƙalami. To in an samo tawada da alƙalami sai a fara rubutu kamar haka. To ya zamanto cewa idan za ka fara wannan rubutu, to a hankalinka yana kan rubutun. Shi wannan aiki ana yin sa ne a nutse, ba ana yin sa ba ne ana yi kuma hankali yana wani waje. Ka san waɗansu sukan iya haka, mutum yana aiki kuma hankalinsa yana waje. To ka nutsar da hankalinka, ka zauna, ka san cewa aiki za ka yi. To idan ka fara sai ka fara rubuta ƙulya. Ƙul ya ayyuhal kafiruna ita za ka fara rubutawa a jikin allon. Idan ka fara rubuta ta a jikin allon ƙarfen za ka rubuta fa. Idan ka fara rubutun, to duk mimun na cikin ƙulya ɗin nan, yawwa, sai ka buɗe shi. Sai ka buɗe shi, ka yi shi manya-manya. Yawwa, to a ciki sai ka rubuta sunan shi wanda ya ci ma bashin, wanda za ka karɓi wannan bashi a wajensa, a wanda kake so za ka karɓi kuɗinka a wajensa. Yawwa, to sai ka sa sunansa a ciki. To idan ka sa sunansa a ciki, magana ta ƙare. Sai a samo irin kasko haka wanda ake zuba garwashi, ake ɗan sa turaren ƙuna, to irin wannan za a samo. Idan aka samo shi sai a zuba masa garwashi. Garwashin wuta ake so mai yawa za ka zuba a ciki. To idan ka zuba sai ka rura wutar sosai, wannan wutar ta ruru sosai yadda ake so. To bayan ta ruru sai ka kawo a ita wannan ƙulya za ka rubuta ta ƙafa uku ne. Ƙafa uku za ka rubuta a jikin wannan allon ƙarfen. Sai ka buɗe dukkan mimun na cikinta, sai ka sa sunansa. Da fatan kun gane. Yauwa, sai ka ɗora ta akan wannan garwashin. Idan ka ɗora, to sai kuma ka fara karanta ya ayyuhal ladzina amanu iza tadayantum har zuwa ƙarshen sumuni. Da yake tana da yawa sosai, ba sai na karanta muku ba saboda bidiyon kar ya ja ya tsayi. Amma duk inda tunda gidan manyan malamai ne, idan na ce ya ayyuhal ladzina amanu iza tadayantum, ai kun santa. To dama sumuni ɗaya ce, to sumuni ɗayan wannan shi za ka yi ta karantawa, sai ka karanta 41. 41 za ka karanta ta ƙafa 41. To idan ka karanta ta ƙafa 41, haka za ka dinga yi fa kwana 3. To amma shi wannan Rubutun idan ka yi shi sau ɗaya, to kullum ne zaka dinga gasa shi. A misali a ce kamar ka yi da safe, to gobe da safen nan ake so ka ƙara yi. Ba a so a saɓa lokaci. Idan ka yi da safe, to da safen nan ake so gobe ma ka yi. Yau haka zaka dinga yi tsawon kwana 3. To kuma da zarar ka yi, ka dinga yin sadaka. Idan ka yi sai ka sayi abu mai ɗumi ka dinga sadaka. Idan ka yi sai ka dinga sayi abu mai ɗumi a dinga sadaka. To in Allah ya yarda, wannan wanda ya ci maka bashi, in Allah ya yarda a cikin ƙanƙanin lokaci zai dawo maka da wannan bashi naka wanda ya ci. Kuma za ka ga ya firgice ne, domin wannan gasawa da kake, kana gasa jikinsa ne, zai fita daga hayyacinsa, zai ga izza sosai. Domin wannan mujarrabi ne sosai muke baku, sai ku jarraba shi, sannan ku tura wa sauran yan uwa su ma su amfana da wannan babban sirri da muka baku. Domin mun san aikin ku ne, idan muka ba da sirri kukan iya watsa wa sauran yan uwa group group na Facebook da sauran da WhatsApp da wasu chatting dai, domin sauran yan uwanku su ma su ƙaru da wannan babban sirri da muka baku. Dama amfanin sirri kenan, idan aka baka kai ma sai ka ba wani ya amfani da shi. Domin idan ba a bayarwa, to kaga kuma ba za ku samu ba. Mun gode, mun gode da kallon wannan channel namu, mun gode. Duk mai tambaya zai iya yi ta hanyar comment. Mun gode, mun gode.